Da ɗumi-ɗumi, an yi awon gaba da wani kwamandan sojoji da ke kula da wata ƙaramar hukuma a Nijar. Yanzu muke samun wannan labari daga ƙasar Nijar. Wannan rahoto ne yana zuwa muku kai tsaye daga Jakadiyar Arewa TV. Don haka kamun mu shiga cikin labaran gadan-gadan, ku danna mana like, ku matsa mana alamar ƙararrawa saboda samun shirye-shiryen idan mun ɗora. Yasa a koda yaushe muke gaya muku sai kun yi subscribe, sannan za ku dinga samun labaranmu a kai tsaye. Yanzu yanzu ne muka samu wannan labari, yanzu yanzu ya faru, yanda waɗanda ba a san ko su waye ba ne suka yi awon gaba da kwamandan sojoji da ke kula da wata ƙaramar hukuma a ƙasar Nijar. Waɗansu mutane da ba a san ko su wane ba ne sun yi awon gaba da kantoman Bilma a jihar Agadez ta jamhuriyar Nijar. Kwamandan Ahmadu Torda tare da waɗansu maƙarrabansu su shida. Yanzu ne dai muke samun wannan labarai daga Jakadiyar Arewa ta kawo muku shi live. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, illa lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya fito da wannan kwamandan da shi da muƙarrabansu lafiya. Allah ka sa kuma ba abin da zai same su. Dama ƙasar Nijar tun bayan karɓar mulki daga hannun farar hula ake ta samun rikice-rikice irin waɗannan. To muna roƙon Allah, Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya sa duk waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwa, Allah ya tona asirinsu, Allah ya tona asirinsu, saboda ba abu ne mai kyau ba ga musulmi, kai ga wanda ma ba ma kuma musulmi ba. Yanzun nan in kuna bibiye da mu, mun kawo muku ne yanzu labari da ɗumi-ɗumi da yake faruwa yanzu-yanzu, da aka yi awon gaba da kwamandan sojoji da yake kula da wata ƙaramar hukuma a ƙasar Nijar. A yanzu dai ba a san su wane ne ba ne suka yi awon gaba da shi, amma an neme su an rasa. Wato kantoma ne na Bilma a jihar Agadez ta jamhuriyar Nijar, wato Ahmadu Torda. Ahmadu Torda tare da waɗansu maƙarrabansu su shida. To muna roƙon Allah, Allah ya bayyana su. Daga Jakadiyar Arewa da ɗumi-ɗumi muke kawo muku wannan labari. Ku danna mana subscribe, ku matsa mana alamar like.